To wannan ma zai mutu.
Zai mutu.
Duk mutumin da ya zagi sahabbai ya zagi iyalan gidan Annabi. Duk mutumin da ya zagi iyalan gidan Annabi ya zagi wa? Ya zagi sahabbai, saboda akwai aure, akwai mu'amala sosai da sosai tsakaninsu. Kamar dai Najeriya da Nijar ne da ake ta cewa sai an raba. Ina ba ta fahimci wannan. Ba wai rabawa na ƙasa ba, yayin rabawa na ƙasa dama akwai wani ɗan tsimma da ake ɗaura akan hanya a ce wai nan ka shiga Najeriya malam. Kai, ana wulakanci a duniyan nan. Turawa kenan malam. Wani ɗan tsimma ne ba kawai za a sauke ka haushi da moto. Sai a ce wai ka shiga Nijar. Ka ikon Allah. Amma in kun kalli abin da al'adar, da zubin halittar, da mu'amalar, da cimar, da addini uwa uba duk iri ɗaya ne. Ga auratayya, wannan ya auri wancan, wannan ya auri wancan, wannan ya auri wancan, wani jikokin shi da ƴaƴan shi suna Najeriya, wani jikokin shi da ƴaƴan shi suna Nijar, wani kaza, duk an bar ga an zama ɗaya. To haka sahabban Annabi da iyalan gidan Annabi haka suke. Mutane ne kwana ɗaya. Wannan in ka zagi wannan ka zagi wancan, in ka zagi wannan ma ka zagi wa? Ka zagi wancan. To don haka shi yasa muka yi littafin Siratu Ahlul Bait, kuma yana nan shi ma nan gaba za mu ba ya ta hanyar Malam Abdurrahman za a kawo shi. Sai a qawalu a immatul Islam, wanda shi wannan maganganu ne muka yi dan raddi ga al'ummar Shi'a. Mun kawo tun daga kan ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan falalar sahabban Annabi. Muka kawo maganganun sahabbai, muka kawo maganganun tabi'ai, muka kawo maganganun tabi'u tabi'ina, kai har zuwa duk wani mutum da zaka ji an ce Imamu wane, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali, duk sai da muka kawo maganganunsa akan suwaye sahabbai. An gano wannan ko? Sannan insha Allahu akwai littafin Alwadi, akwai wani littafi wanda muna sa ran daga nan zuwa azumi shi za a buga shi. Dan yanzu da na koma gida, na daga cikin aiki na farko da ke gabana shine buga wannan littafi mai suna a Tawdih fi aqta'i salati tarawih. Shi kuma mun tattaro kurakurai ne guda 40 da ake yi akan sallar tarawih. An gane wannan ko? Su ma in Allah ya duk za su zo zuwa gare ku. Da dai wasu daga cikin littattafai, Allah muke roƙo ya amsa mana gabaki ɗaya.
To malam, saboda.